Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Naci Na Ya Jawo Min, wanda na Bukar ta wallafa. A can Abuja, ɓangaren Hajiya Zulfa'u kuwa, hankalinta a yanzu ya kwanta sosai saboda ta yi wa tafkar hanci, sannan ta dage daɗin Fadila ya ba wa ɗan amininsa da yake son ta aure, saboda a yi auren kowa ya huta. Babu musu ya bi shawararta, saboda shi ma kansa ya fi amincewa Fadila ta auri yaron abokinsa ambasada. Ranar biki aka saka, wanda ba ɗauki lokaci mai tsawo ba, kwata-kwata wata 5 ne. Hakan ya wa Hajiya Zulfa'u daɗi a rai, domin ko ba komai asirin da ta daɗe tana ɓoyewa ba zai tonu ba, saboda idan Fadila ta yi aure shi kenan wani ɓangare na matsalar ta ta kau, saura kuma ɗayan wanda kullum da shi take kwana da shi take tashi, wato aron gama da tsatson maƙiyarta. Wannan abu na ci mata tuwo a ƙwarya idan ta tuna, gashi bata san wace hanya za ta bi wurin ganin hana faruwar wannan matsalar ba irin na Fadila. Kullum cikin taraddadi da tsoro take, ta hana kanta sakat, fita ma ta daina yin ta yanzu, duk saboda tsoron kar wata rana ta fita su haɗu wani bala'in ya hau kanta. Bikin Fadila bai fi saura wata 3 ba a yanzu, shirye-shirye ne har an fara yin sa, musamman Hajiya Zulfa'u, saboda ta kosa a yi auren nan hankalinta ya kwanta. An shirya biki na gani na faɗa, wanda yawanci abubuwan auren ba a Najeriya aka siye su ba. Gidan ma complete aka sake gyara shi, haka suka yi ta shirye-shirye abinsu. Ilimi dai shine tubalin komai a rayuwa, sannan idan rayuwa ta kasance bisa tsari haɗi da ilimi, to tabbas ta sha bamban da wanda baya da ilimi tare da tsari a rayuwarsa. Sadam Dauda Gali Mai Nasara ya zamo tauraro a cikin matasan Kebbi State masu ji da kuɗi da ilimi, domin cikin kankanin lokaci tauraron sa ya haska, saboda a komai nasa zaka same shi yana aiki da lokaci, baya wasa da lokaci, komai nasa a rubuce yake, kama daga cin abincinsa, fitarsa kasuwancinsa, da komai nasa a tsari yake. Shi yasa a lokacin da Dadi ya danka masa kadarorinsa ya ƙara mai da hankalinsa kacokan akan harkar kasuwancin, wanda yanzu kadarorinsa sun ƙara yawaita, kama daga companies, plazas, petroleum companies, har da gidajen gona wanda bai daɗe da siyan su ba, har guda uku manya-manya, ana noma kayan lambu, kiwon kifi, kaji, talo-talo da dai sauransu, ana fitar da su zuwa ƙasashen waje. Duk fa tsakanin watannin da dadinsa ya bashi kadarorinsa ne. Bangaren soyayya, tuni Sadam ya ajiye ta, ba ma ya kallon 'yan mata balle wata ta burge shi ce zai aura. Lokacinsa kawai na kasuwancinsa ne, dan har PA gare shi da bodyguards masu kare lafiyarsa, kuma duk inda ya je suna nan tare da shi. Mamansa ta sha yi masa magana akan yaushe zai yi aure, amma amsarsa a kullum ita ce shi bai ga yarinyar da ra'ayinsu ya zo ɗaya ba. Ko a lokacin da yake tare da Fadila, saboda darajar Sadiq abokinsa ne ya aminta da soyayyarta ba dan yana so ba. Babu yanda mom ta iya, dole haka ta ƙyale shi. Kamar yadda kuka sani, duk babbar sallah familin Alhaji Kabiru Dukko suna meeting don magance matsalolinsu. Wannan karin da Sadam aka yi family meeting din har da 'yan Kaduna, wato Dr. Nabila da mijinta, wanda auren dangi ne aka yi musu. A ne Dr. Nabila take wa Sadam tsiya akan bashi da mutunci, a ce yana zuwa Kaduna amma ko sau ɗaya bai taɓa cewa zai zo gidanta ba ko da wasa. Haƙuri yayi ta bata akan insha Allahu idan ya shigo Kaduna zai zo gidan nata ya mata kwana 2. Duka familin sai dariya suke yi musu ganin yadda suke drama kamar ba ɗa da uwa ba ne. Haka taro ya tashi bayan an ci an sha an gwangwaje. A ɓangaren su Umma Kande da Maman Jummalo sun ƙara komawa gidan jiya, domin haka kurin ba za su bari gulman layi ta kashe su da ransu ba, dole su samu mafita, ko mafitar ɗaya ce, wato ƙara komawa gurin Boka Sankero don tuntuɓar sa ko ba su yi yanda ya umarce su ba ne, sannan da ƙara nema wa yaran nasu mazaje daban. Kasancewar jiya Asabar suka yi shawarar yau suka buga uban sammako kai tsaye sai tasha. Bayan sun sauka a mota sai suka hau mashin su su biyu, a haka aka ɗauke su har gefen daji inda zai sada su da wurin Boka Sankero. Bayan ya sauke su suka nufi dajin a kafa har bukar boka. Allah ya sa yau babu layi sosai, mata uku ne a gaban su kawai. Lokacin da layi ya zo kansu suka shiga ciki tare, kamar yadda suka saba masa kirari haka suka yi. Kamar walƙiya haka ya bullo cikin bukkar, dama da ya gama aiki yake bacewa, sai kuma idan wasu sun zo sai ya sake bayyana. Bayyanarsa ke da wuya ya tuntsire da wata mahaukaciyar dariya, tumbinsa sai jijjiga yake yi. Su Umma Kande da Maman Jimmalo kansa a ƙasa har ya gama dariyarsa, sannan ya dube su da kyau, musamman Maman Jimmalo. Ya fara magana cikin awon muryarsa mai firgitarwa. Na san za ku dawo la'anannu, na san za ku dawo dangin shaidanu, kun yarda da shaidanu irin mu, ba ku yi kuskure a aikin da na sanya ku ba, sai dai ku kuka zaɓa wa yaran ku mazaje. Kun sanar da mu kuna son yaran ku su auri mazaje kowane iri, shi yasa muka ba su mazaje kowane iri. Har yanzu su Umma Kande babu wacce a cikin su ta ɗago kanta balle ta yi magana. Ci gaba yayi da maganarsa, kar ku damu tunda kun yarda da mu, za mu ba ku kwalli ku shafa gobe da safe idan za su fita. Na tabbatar komai ya zo ƙarshe, za su yi aure ba irin wancan ba, za su yi aure, tabbas za su yi aure. Yana gama magana yayi wata jijjiga kamar alade tare da sakin wata uban tusa mai ɗoyin gaske. Tuni suka toshe hancin su saboda Warin kamar mushe ya mutu. Zuwa wurin wata 'yar ƙwarya da ke rataye Abubakar ya ɗauko ƙwallon tare da cilla musu. Sannan kamar yadda ya saba kasancewa da su a duk lokacin da suka zo, hakan ce ta faru. Haka suka taho gida, wanda ba su suka iso gida ba sai wurin sallar isha'i saboda daɗewar da boka Sankeri yayi. Bayan sun yi wanka sun huta ne, sannan Umma Kande ta dubi Maman Jummalo tare da cewa, "Kawas, yanzu ya za mu shawo kan yaran nan saka wannan ƙwallon ba tare da sun ba mu matsala ba?" Wata sabuwa in ji in caca. Tab, akwai drama kuwa. Kin san yanzu sun fara biye wa Sa'ida har da ce mata wai ta yi musu ƙari a karatunsu. Kin ga da wuya su yanda su saka wannan ƙwallon. Shiru ɗakin yayi, kowa na neman mafita. Can Umma Kande cikin murna ta ce, "Yauwa, na samu mafita ƙawas, wallahi na samu mafita. Kin san me?" Girgiza kai Maman Jummalo ta yi, sannan Umman Kande ta ci gaba da cewa, "Mu musanya musu ƙwallon su da wannan ta hanyar cire bayan ƙwallon nasu, sai mu saka musu wannan. Kin ga ai ba za su gane ba, sai mu yi shiru abin mu, ko ya kika ce?" Buɗa ta yi tare da faɗin, "Ayyar ni nanaye, a gaskiya ƙawas kin ya ba da shawara, hakan kuwa za a yi wallahi. Yau ina dalili, ai gari su sake wani auren mu huta wallahi." Haka suka ci gaba da hirar su cike da annashuwa. Abinda su Umma Kande ba su sani ba shine Ikilima ta zo shiga ɗakin su, ta ji mamanta da Jummalo suna shawarar yadda za su sake aurar da su har da ƙwallon da za su musanya musu duk dan su shafa a rashin sani. Aikin ni ta wuce ɗakin su maman Jummalo, kasancewar a ɗakin Umma Kande suke hirar. Babu ɓata lokaci Ikilima ta sanarwa da Jummalo abin da iyayensa suke shirin aikatawa a kansu. Haka suka yanke shawarar kar kowace ta saka kallon, tunda ita Jummalo tana da wani sabon ƙwallon wanda mamanta bata san da shi ba. Kawai sai su dinga amfani da shi, amma su canja taku kar su san cewa ba su shafa ba. Da wannan shawarar Ikilima da Jummalo suka kwana, haka su ma su Umma Kande da shawarar suka je suka kwanta. Da safe kamar yadda su Ikilima suka tsara haka suka yi, ba tare da iyayensu sun gane ba ƙwallon da suka sauya musu suka shafa ba. Bayan wasu satuttuka sai ga maman Jummalo da sassafe ta fito ɗakinta da gudu, ta zo gurin wanke-wanke haɗi da kwarara amai babu ƙaƙƙautawa. Da sauri Umma Kande ta ƙaraso inda take, domin a lokacin da maman Jummalo ta fito da gudu, Umma Kande fitowarta kenan ta zagaya ban ɗaki. "Ƙawas, lafiya kuwa? Menene ya same ki?" Cikin galabaita maman Jummalo ta fara magana da cewa, "Ni na rasa me ke min daɗi a 'yan kwanakin nan wallahi. Sai in ji zuciyata na tashi kamar zan yi amai, ga yawan bacci da kasala. Anya ba shawara bace kuwa?" "Da alama kam, tunda kina yawan bacci. Shirya kawai an jima mu je asibiti." Taimaka mata Umma Kande ta yi, ta wanke bakinta sannan ta wanke fuskarta, sai ta ƙara taimaka mata ta shiga ɗaki. Da ƙarfe 10:21 na safe su Umma Kande da maman Jummalo suka shirya zuwa asibiti. A gwajin farko likita ya tabbatar musu da maman Jummalo na ɗauke da juna biyu na tsawon sati 3 da kwana 1. Ai kafin likita ta kammala bayaninta, maman Jummalo ta miƙe tsaye, jiki na rawa, ta fashe da kuka tana cewa, "Na shiga uku, na lalace ni Hafsi, wace baƙar rana ce yau gare ni ni Hafsatu." Umma Kande ta yi saurin rufe mata baki kar ta yi ɓaramɓarama a gaban likita. Jawo ta ta yi suka fito zuwa gida. Ko a cikin keke napep ɗin kuka take yi sosai. Bayan sun isa gida ne maman Jummalo ta nufi ɗakinta, ita ma Umma Kande biyo ta ta yi bayan ta sallan mai napep ɗin. Allah ya sa ma gidan babu kowa, kasancewar Ikilima da Jummalo suna Islamiyya, ita kuma Umman Sa'ida da Sa'idar duka ba sa nan. Tana shiga ɗakin ta yakice gyalanta tare da ɗan kwalinta tana kuka tana cewa, "Na shiga uku ni Hafsi, yau na ɗauki cikin boka, shikenan zan haifi ɗan boka. Wayyo ni Hafsi, shikenan kam ni kam tawa ta ƙare." Haƙuri Umma Kande ta yi ta bawa Umman Jummalo akan ta yi haƙuri sai a zubar da cikin kawai kar mutane su sani tunda ba ta da aure. Da maganar zubar da ciki maman Jummalo hankalinta ya ɗan kwanta. A ranar suka je inda ake zubar da ciki na sirri, maƙudan kuɗi suka ba da, sai aka bata magunguna ta sha. Tunda cikin nata ƙarami ne bai kai a saka injin da za a markaɗe ɗan tayin ba. Haka suka dawo gida ta yi ta shan magani babu ƙaƙƙautawa. Amma cikin ikon Allah ciki ya ƙi fita har ya fara fitowa ana gani. Haka suka yi ta faman zuwa a cire ciki, amma likita ya ce idan aka cire cikin maman Jummalo za ta iya rasa rayuwarta saboda yanayin mahaifarta mai rauni ce. Haka suka ƙi haƙura da yawon inda za a zub da cikin nan, amma kamar haɗin baki duk inda suka je magana ɗaya ce, wai maman Jummalo za ta iya rasa ranta. A ɓangaren Sa'ida kuwa babu abin da ke damun su. Ga karatun Sa'ida na ta tafiya abin sai san barka. Shaƙuwarsu da Dr. Nabila kullum ƙara yawa take yi. Ga Iman ma suna ƙawancensu mai tsafta, babu munafunci a ciki. Tun sanda Sauban yau da Sa'ida ta ji ta tsani maza a rayuwarta, tunani take yi duk halinsu ɗaya ne babu bambanci. Kasancewar exam ɗinsu na first semester ya kusa, kowane lecturer yana Allah Allah ya gama lecture ɗinsa ga ɗalibai ya huta. Hakan ce ta faru ga Dr. Nabila. Kasancewar yau Thursday kuma yau Dr.
Nabila take shirin yi wa Sa'ida test. Gudu take yi a titi babu kakkautawa saboda ta yi latti. Waya ce a gefenta take kukan agaji. Tana tukin ta ɗauki kiran. "Hello, Abban Twins, ba dai har kun isa airport ba?" Mijinta ne a can ya amsa da faɗin, "Eh wallahi, muna jira a kira mu ne. Kin san ƙarfe 11 jirgin namu zai tashi." "Masha Allah, Allah ya kai ku lafiya." Motar Dr. Nabila ce ta yi ƙara kamun ta kusa bige wata mata da niqab a fuskarta tana sharar titi. Ta saukar cewa matar, amma ina, sai dai motar ta ƙwace a hannun Dr. Nabila. Ta yi sama da matar nan. Allah ya sa Dr. Nabila ta yi saurin gyara kan motar, da motar ta ƙara bi ta kan matar nan. Da sauri ta yi fakin a gefen titi hari da fitowa da sauri, jiki na rawa, ta nufi inda mutane suka taru inda motar take. Da sauri ta ce a ɗauki matar a saka ta a motar su tafi asibiti. Nan da nan ko aka saka ta a motar Dr. Nabila suka nufi asibiti, wanda da ƙyar aka karɓe su, wai sai sun kawo police. Kai tsaye emergency room aka nufi da matar, wanda a lokacin niqab ɗin na fuskar matar, hankalin kowa bai kai kan wurin a cire mata ba. Wani wanda suka zo da Dr. Nabila a asibiti ya ɗauki wayar matar don kiran makusantanta. Ganin an rubuta Sanyin Idaniyata da manyan haruffa ya saka shi kiran nambar. Bugu ɗaya a na biyu ta ɗauka tare da sallama. A ɓangaren Sa'ida, tun safe ƙirjin ke bugawa, ta rasa dalili, har ta kasa haƙuri ta sanarwa da Iman. Sai Iman ta ce ta yi ta addu'a, insha Allahu alkhairi ne. Sai kuma yanzu ga kiran ummanta, wacce ta san ba ta kiranta a wannan lokacin. Cikin sanyin murya tare da tsoro ta amsa kiran, "Assalamu alaikum." A can mutumin bai amsa mata sallamar ba, sai sanar da ita mai wayar mota ta kaɗe ta, yanzu haka tana asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Cikin kuka ta tambayi wani asibiti ne, ya sanar mata tare da katse wayar. Faɗa wa Iman ta yi ummanta yanzu mota ta bige ta, ashe shi yasa kirjinta yake bugawa tun ɗazu. Ba ɓata lokaci Sa'ida da Iman suka nufi asibitin da aka sanar musu umman Sa'ida na can. A ɓangaren Dr. Nabila kuwa, sai a lokacin ne ta tuna da wayarta a mota, da sauri ta ɗauka, wanda ta ga miss calls ɗin mijinta ya fi 10. Kiransa ta yi tare da sanar da shi abin da ya faru. Sannan ya ce su ma bai fi mintuna 20 su tashi ba. Sallama suka yi, sai a lokacin aka fito da umman Sa'ida a gadon marasa lafiya. Idanunta a rufe suke har ɗakin da aka kwantar da ita. Dr. Nabila ce ta kafe umman Sa'ida da ido babu kyaftawa. Haka ta bisa har ɗakin da aka kwantar da umman Sa'ida. Still idanuwanta na kan umman Sa'ida, ƙirjinta na bugawa. Tana a wannan yanayi ne sai ga su Sa'ida sun banko ɗakin babu sallama. Tur suka yi ganin Dr. Nabila a ɗakin, ita ma da mamaki take kallon su. Cikin murya mai sanyi Dr. Nabila ta ce, "Umman ki ce wannan Sa'ida?" Ta ce, "Eh malama." Zaro idanuwa waje ta yi, idan ta kalli umman Sa'ida sai ta kalli Sa'ida don tabbatar da abin da zuciyarta take rayawa game da su. Ai tuni Dr. Nabila jikinta ya fara rawa, tana kallon kowannen su. Lokaci guda ta ɗauko wayarta, dialing number mijinta ta yi, shi kuma a lokacin yana gab da shiga jirgi. Da mamaki ya kalli wayar, "Lafiya kuwa take kira na? Duka duka yaushe muka gama magana da ita?" Amsawa ya da, "Hello darling, ina fata lafiya." Dr. Nabila duk ta ruɗe ta ce masa, "Abban Twins, ka zo asibiti yanzu nan dan Allah." Cikin mamaki ya ce, "Ban gane in zo asibiti yanzu ba. Kin san tafiya zan yi kuma mai muhimmanci." Katse shi ta yi da cewa, "Ba ta da muhimmanci yanzu Abban Twins, na roƙe ka ka zo ka ga abin da na gani da idona. Wallahi kwakwalwata ta rikice. Dan Allah ka fasa tafiyar nan, sai gobe ka tafi." Ya ce, "Okay, yanzu wani asibiti kuke, sai na kira driver ya kawo ni." Sanar masa da sunan asibitin ta yi tare da nambar ɗakin, sai ya kira driver sa a waya. Da mamaki driver nasa ya picking wayar, dan shi a tunaninsa mai gidansa ya daɗe a sararin samaniya. Ba ɓata lokaci driver ya zo ya ɗauki Abban Twins a airport zuwa asibiti. Bayan sun isa asibitin sai ya fito tare da nufar female ward na asibitin. Kai tsaye namban ɗakin da Dr. Nabila ta sanar masa can ya nufa. Shiga ɗakin yayi da sallama. Cak ya tsaya yana kallon Sa'ida wacce take facing ƙofar ɗakin. Kallon ƙurilla yake wa Sa'ida babu ko kyafta ido. Ita ma kallonsa take cike da mamakin ganin mai kama sak da ummanta. Haske ne kawai bambancin su. Suna a wannan yanayin ne suka ji tari mai ƙarfi, da sauri kowa ya kai duban sa wurin gadon. Umman Sa'ida ce ta farka haɗi da tari saboda ƙirjinta zafi yake mata tare da azababban ciwon kai. Da sauri kowa ya nufi gadon tare da yi mata sannu. Abban Twins ne ya kai dubansa ga umman Sa'ida, lokaci guda ƙirjinsa ya buga ganin kamar su ta ɓaci. Tabbas wannan ai Usainarsa ce. Tabbas ita ce Usainarsa. Cikin murya mai sanyi haɗi da tsoro Abban Twins ya kira umman Sa'ida da cewa, "Usaina." Umman Sa'ida da ke cikin tsananin ciwo ta waiwaya da ƙyar inda aka kira sunanta. Zaro idanu ta yi waje ganin mai kama da ita sak. Hannu na rawa umman Sa'ida take nuna Abban Twins tana cewa, "Hassan, kai ne ba a mafarki ba? Kai ne? Ku ce min ba mafarki nake ba. Hassan ɗina ne ya dawo gare ni. Mama kullum cikin cewa za mu haɗu, za mu haɗu take yi." Fashewa umman Sa'ida ta yi da matsanancin kuka mai ratsa zuciyar dukkan wani mai sauraron ta. Da sauri Abban Twins ya iso gurinta tare da riƙo hannunta wanda ba a sa kanola ba. Shi ma kukan ya fara yi ganin yar uwarsa wacce yake mutuwar so da ƙauna. Babu ranar da za ta zo masa ta wuce ba tare da yayi tunanin yar uwarsa da mamansa ba. Kullum tunani yake yi a wani hali suke, wani irin rayuwa suke yi, a ina suke, me suke ci ko me suke sha.
Wani irin muhalli suke zaune a ciki? Tambayoyi ne bila adadin yake wa kansa a kullum, saboda zuciyarsa ta kasa yarda sun mutu. Kullum zuciyarsa ce masa take yi suna nan, lokacin haɗuwarsu ne bai yi ba. Cikin kuka Abban Twins ya fara magana wanda ba kowa ke jin abin da yake faɗa ba. Mama fa, tana ina ita? Wani sabon kuka Umman Sa'ida ta fashe da shi, tuno da mamanta tare da wahalhan da suka sha a baya. Girgiza kai Umman Sa'ida ta yi tana kuka, ga raɗin ciwo da ilahirin jikinta yake yi, gashi yanzu an tuno mata da rayuwarsu ta baya. Babu wanda a cikin ɗakin bai zub da hawaye ba, saboda yadda suke kuka zai tabbatar maka sun yi kewar juna, domin jini ba wasa ba ne. Tun daga kan Dr. Nabila, Iman tare da uwar gayya Sa'ida kuka suke yi sosai saboda tausayin da ya shige su. Baka jin maganar kowa a cikin su sai dai shashsheka haɗi da jan majina. Suna a wannan yanayin ne sai ga likita ya shigo ɗakin tare da nurse. Turs yayi a tsakiyar ɗakin ganin yadda kowa yake zub da kwalla. Shi a tunaninsa ma ko patient ɗin nasa ce ta rasu, amma da ya ƙara kallon gadon mara lafiyar sai ya ga ita ma kuka take sosai. Fuskar likitar ne ta sauya, cikin ɓacin rai ya fara magana. Haba dan Allah, wani irin abu ne haka? Ku da za ku kwantar mata da hankali kuma sai ku ƙara saka ta kuka da damuwa. Please ku je waje ku zauna, tana buƙatar hutu yanzu. Sannan ina so na ƙara duba ta. Babu musu kowa ya fita har da Abban Twins wanda ji yake idan ya fita wani abu zai iya samun yar uwarsa. A kujerun da ke reception suka zazzauna. Cikin ɗimbin farin ciki Dr. Nabila ta fara kiran yan uwansu da abokanan arziki, kama daga waɗanda suke Kebbi, Kano, Abuja har waɗanda suke a ƙasashen waje. Duk ta kira su tana sanar musu da ganin Umman Sa'ida da ta yi. Ko da aka sanarwa da Momin Sadam akan bayyanar Umman Sa'ida, ai a rikice tare da ɗimbin farin ciki ta ce ga ta nan zuwa yau ɗin nan ba sai gobe ba. Kiran daɗin Sadam ta yi a waya tana sanar masa da an ga su Usaina, amma tana asibiti da Sasan da matarsa. Shi ma farin ciki yayi sosai kasancewar baya ƙasar da da shi za a je, amma yana dawowa zuwa jibi zai shigo Kaduna. Kamar yadda Dr. Nabila ta yi ta sanarwa 'yan uwansu bayyanar Umman Sa'ida, haka ita ma Momin Sadam ta yi har da abokan arziki, hatta da yaranta duk su ma ta sanar da su. Ko Dr. Nabila ta sanarwa da mahaifinta, kuka ya fashe da shi yana cewa shi dai a kai shi gurin 'yar uwarsa. Haƙuri aka yi ta bashi akan ita 'yar uwarsa ta rasu, diyarta ce Usaina da 'yarta aka gansu. Duk da haka hankalinsa ya ki kwanciya, wai shi ko yaranta ne sai an kai shi ya gansu. Kusan tsofaffi da kafiya da kira aka shawo kansa da dabara akan gobe za a kawo shi wurinsu. Da wannan bayanin tsoho mai ran ƙarfe hankalinsa ya kwanta. Kasancewar da safe lamarin ya faru, Momin Saddam sai wurin ƙarfe 5 na yammaci ta iso Kaduna tare da motoci har guda uku masu kare lafiyarta. Kai tsaye asibitin suka nufa da jiniya. Ko da suka iso asibitin, Momin Saddam bata jira an buɗe mata ƙofa ba. Ta fito da kanta tana sauri haɗi da sassarfa. Ta wuce female ward har ɗakin da aka kwantar da su Umman Sa'ida tare da bodyguard guda uku. A ƙofar ɗakin bodyguard ɗin suka tsaya, ita kuma ta shige ciki da sallama. Amsa mata sallamar 'yan ɗakin suka yi cike da murna. Dr. Nabila ta rungume favorite auntie ɗinta. Ita ma Momin Saddam ƙara rungume ta ta yi sosai. Sai a sannan ne Momin Saddam ta hangi Sa'ida wadda take a rakuɓe kusa da ummanta akan gado. Sakin Dr. Nabila ta yi tana nuna Sa'ida tare da cewa, amma daga gani ko ba a faɗa ba wannan ce 'yar Usaina ko? Murmushi Dr. Nabila ta yi tana cewa tabbas kuwa sunanta Sa'ida. Masha Allah tabarakallah. Zo nan my daughter. Sauka Sa'ida ta yi daga kan gadon ta tako har inda Momin Saddam take tana ɗan murmushi. Risinawa ta yi za ta gaishe ta. Momin Saddam ta yi saurin riƙo ta tare da rungume ta tsamtsam a jikinta. Ɗago ta yi tana cewa masha Allah wannan kama haka ai sai na ce diyar Hassan ce ke. Dariya Dr. Nabila ta yi sannan ta ce ba ke kaɗai ba anti, wallahi farkon gani na da Sa'ida sai daga bana ya mugun faɗuwa saboda tsantsar kamar da suke da Abban Twins. Kasa haƙuri na yi na tambayi sunanta da garin da mahaifinta yake, da ta ce min ita 'yar Kaduna ce sai kawai na basar. Kin san kusan kullum sai na yi wa Abban Twins maganar Sa'ida, da yake Allah bai kaddara a lokacin zan ce ta kai ni wurin mahaifiyarta ba, sai yanzu da Allah ya nufi haɗuwar mu ta hanyar accident. Ikon Allah kenan. Ita Usainan bacci take ne? Eh wallahi. Abban Twins ma bai daɗe da fita ba. Sallama suka ji suka juya dukkaninsu tare da amsa sallamar. Momin Sadam ce da murmushi take cewa dan halakka ki ambato, yanzu muke maganar ka sai kuma ga ka. Murmushi Abban Twins yayi duk da ransa a ɓace yake tun san da shi da Sa'ida suka je gidan su Sa'ida da niyyar sanarwa da abban su Sa'ida halin da ummansa take ciki, wanda sai da suka kusan yin fada da abban Sa'ida kasancewar ba a hayyacinsa yake ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba